Assalamu alaikum masu kallon mu ta Natija Online TV, barkamu da wannan lokacin, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Addini Nasiha, shirin da muke kawo muku batutuwan da suka shafi addinin Musulunci, wanda kuma ko da yaushe mukan samu gayyato shi Malam Yusuf Ibrahim Batsari, wanda ke mana fashin baki ko kuma ke mana bayanai kan abin da ya shafi al'amura na addini. A wancan satin kun ji mu da bayanai kan abin da ya shafi sallah da kuma ma'anar sallah a lugga da kuma a shari'a. To yau malam za mu ci gaba da bayanai kan abin da ya shafi sallan da tunda sallan nan faɗi ke gare ta, kuma ita ce wajibi wanda za a tada mutum a tambaye shi abu na farko a kabarin shi. To saboda haka malam, satin da ya wuce mun tsaya kan abin da ya shafi a ita sallah. To yau in Allah ya za mu fara diba shin ya musulmi ko kuma masallaci kamata wani irin sutura ya Allah mace ko namiji wani ya kamata ya siffanto a suturar shi dan a ci sallar shi.
Na'am. To bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala sayyidil mursalin Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa ba'd, assalamu alaikum masu kallon mu a cikin wannan kafa ta sadarwa. Kamar yadda kai bayani wancan lokacin, mun yi ta'arifin sallah, mun kuma wasu bayanai da abin da ya shafi sallah. To daga cikin abubuwan da ake buƙata kuma ana buƙatar rufe sutura da rufe jiki. Rufe jiki, wato ma'ana mutum ya rufe jikinsa, masallaci ana sai rufe jiki.
Ya shiga mai kyau.
Ya yi shiga mai kyau. To shi shigan nan akwai shigan namiji da shigan mace.
Daban kenan.
Daban-daban. Shi namiji akalla ake abin da ake so shari'a ke nema daga gwiwar shi abin da ya sama. Abin da ake so ke gwiwar shi akalla ta rufe ta rufe.
Yanzu ko doguwar riga na sa jallabiya ko ita kaɗai.
Yau in dai ka rufe abin da duka ko ya wuce Insha Allah ba matsala.
Ya kai gwiwar kawa.
To ita kuma mace ita ce aka ce duka jikinta ta rufe.
Gaba ɗaya.
Ta rufe, yawwa. To sai malamai suka bayan ka san malaman fiqh suna da faɗaɗa abubuwa. Suka ce to mutum in ya shahi abin da ɗin shi bai da abin da zai yi sallah, ya zai yi? Bai da sutura, bai da sutura, bai da taguwa, ba wando, ba wani abin da zai rufe jikin shi, to ya zai? Shi ne malamai suka ce sallah uryana, to yana iya shi sallah ba tare da wata sutura ba. Ya halatta. Eh, amma malamai suka ce to duk mutane ne misali ba mai taguwa, ba mai wando, ba mai hula, ba mai komai, haka suke, kila saboda gaya na talauci ko makamantansu. To lokacin sallah ya yi, ya za su yi? Za su jami'i ko ba za su jami'i ba? Malamai suka ce eh, za su jami'i a haka, sallah ne wajibi ne su yi ta. To amma ni za su jami'i ko ba za su jami'i ba? Za su jami'i, sai dai aka ce liman ba zai shiga gaba ba, sai dai ya jera da tare da su wannan kuma Yawa, da babu Sahu ɗaya ba.
Ya jera tare da ɗaya kenan.
Liman in duk ba su da babu sutura, Liman ba zai shiga gaba ba.
Dukkan su.
Wannan wani babi ne da wani karatu ne mai Mai faɗi kila cikin ne mu zo kan wannan bayani.
Mai faɗi.
Amma Yawa, amma dai a yanzu misali abinda ake buƙata rihar sutura ɗin tana da abin da nan wurin abin da ake nufi a idan da halinta.
A zo a taɓo shi.
Idan babu hali, to kamar da muka wannan bayanin cewa ko da babu sutura mutum na iya.
Haka.
Na'am.
Ya yi sallah haka.
Yawa, amma Wajibi.
sallah ke wajibi. Ya ban lokaci.
Yau da wani lokaci wuce, amma idan mutum misali yana da ikon da yana da sutura shi, yana da wanda shi da tabbaci da komai, sai ya ƙi da gangan ya yi ta ba ya yi ta guntun shi, to a nan wurin bai da sallah. Yawwa, to a nan wurin kaga wani, amma in lalura ta ratsa, to wannan abin wannan alama da daruratin ake sa wancan bayanin, yawwa.
To malam, mu dibi ta sallan kanta. Akwai abubuwan da misali in mutum bai yi ba sallan nan ba ta amsuwa. Muka dibi kamar farillai, mustahabai da sunnoni. Malam, ko za ka jero mana farillan da mustahaban da duk abin da ya kamata ko ya zama wajibi cikin sallah a yi, saboda za ka ga wasu akasari sun ɗauki sallan abun wasa.
Gaskiya ne. To ita za kamar da ka ce akwai fara'id na sallah, akwai farillan sallah.
Farillan ta ke.
Eh, akwai sunnoninta, akwai musahabbanta, akwai mubdalatu salati. To za mu faɗi bayanansu.
Ɗaya bayan ɗaya.
Yawa, na ɗaya abin da ake ce ma farilla shine abin da idan mutum bai yi shi ba sallah ta ɓaci.
Bai da sallah.
Yawa, idan aka ce abu farilla ne sai mutum ya dace da gangan, ya dace da gangan, to bai da sallah. Amma kuma akwai abin da mutum farilla za ta kubce mashi. Idan ta kubce mashi, to akwai abin da zai yi ya maido farilla. Sannan akwai wani hukunci na kabla da ba a wanda shi ma can gaba insha Allah za mu shigo abin da ya shafi shi.
To haka. Amma yanzu mu fara jin farillan sallah.
Yawa, to kaga kamar farillanta, sai mu ɗauki farillan sallah. Kaga akwai Ainihin niyya. Niyya Ita ce farilla da farko.
Ne kenan.
In ba niyya ba To ita kuma niyyar nan ya ake yin ta ita ma kaga ya kamata a yi bayani.
Ba sallah. Ya kamata.
Yawa, to wani zaka ji mutum ya ce nawaitu salatul ada'i kaza kaza. To abinda aka ce tsari na shari'a shine da aka ce wa niyyatu muhallaha alqalbi. Ita mahallin abin Niyya ita ce alqalbi, zuciya.
Niyya. Cikin zuciya.
Yawa, zuciya ta ƙudurta cewa ga sallar da zai. Malamai suka ce idan masalan za ka yi sallah a zahar, sai ka ambaci la'asar, amma zuciyarka la'asar azahar ce ne niyyar ka ta yi. Amma idan niyyarka la'asar ce, sai ka ambaci azahar ga sallar azahar.
Eh, mutum ce bari in tashi in je yin azahar.
Yawa.
Alhalin ko cikin zuciya.
la'asar ce La'asar ɗin la'asar, to nan kuma ba sallah. Abinda ake so ita niyya ga zuciyarka, za ka yi niyyar sallah azahar, to kawai zuciyarka ta ƙudurta maka cewa azahar ta shi kenan kai. To ka ga mun samu da ɗaya kenan niyya ko. To sai akwai karatun Fatiha. Karatun Fatiha wajibi ne. Fatiha ayoyinta bakwai, to wajibi ne mutum ya san da zai yi In babu ita babu sallah.
In babu ita.
To bayan karatun Fatiha kuma akwai qiyamul ha. Ne qiyamul ha? Qiyamu li qira'atil Fatiha kenan. Tsayuwa domin karatun Fatiha.
Karatun Fatihan kanshi in tsaya don karanta shi ma fa.
Yawa, to kaga yanzu a mutum ya yana ya karatu Fatiha daidai, amma kuma daga sannan ya shi da gangan, ba da wata lalura ba, shi ma akwai abin da zai sa ya yi ce da gangan ɗin ko ya ce da ganganci, wannan kuma za a zo shi da shi ma a bayani. To amma dai idan mutum yana da ikon ya yi sallah daga tsaye, ya karanta Fatiha daga tsaye, sai ya karanta ta daga zanne ko daga kishingiɗe, to bai da sallah.
Alhali yana da halin ya tsaya.
Ya tsaya ya tsayawa ba.
Ba rashin lafiya, ba wata lalura da sauran.
Haka yake. To kaga yanzu mun samu Mun samu Fatiha, mun samu niyya.
Guda uku. Mun samu niyya, Fatiha, tsayuwa domin
Mun samu Fatiha, tsayuwa domin karatun Fatiha. Ka gani ko? To sannan sai akwai ruku'u. Akwai ruku'u.
Na riƙe gwiwa.
Yau mutum ya riƙe gwiwa ya duka, kuma duka wannan da ake so ana son bayan shi ta flat, ya kwarin haka. To sannan warrafa minhu, da dagowa daga ruku'u.
Shi ma ɗagowan.
Yawa.
Shi ma farilla.
Yawa, kaga kenan idan da mutum zai ruku'u, da ya ruku'u sai ya dagowa kawai sai ta sabi zarfi kenan ko? Kaga bai da sallah saboda ya da farilla.
Ya bi da farilla.
To a nan wurin gaɓar fitoji, akwai mutanen da ke kuskure, sai mutum ya yi ruku'u din ya yi shi lafiya da to wajen dagowa bai dagowa. Idan ka dago daga ruku'u ana son al'itidal, ka tsayi tsayan, ka tsayi.
Ka daidaita.
Ka daidaita, kan nan ka koma ka tafi ka abun ka. To kaga mun samu ruku'u, mun samu dagowa daga To sannan sai ka tafi Sai sujada.
Mun samu huɗu kenan. Sujada.
To idan mutum ya ce sujada wajibi ce.
Ita ma.
Eh, sujada wajibi ce. To sannan dagowa daga sujada. Dagowa daga sujada.
Kaga shidda kenan.
Shi ma wajibi ne. Yawwa, ka gani ko? To sai mu koma baya. Akwai addumanina.
Natsuwa.
Yawa, addumanina. Mutum ya nutsu, ma'ana mutum ya nutsu tsabbin, kada kana sallah kana ta yan sake zai ka kullun har ma kamance me mutum ke yi.
Ko Ko yau za a yi albashi ko yau kaza.
Yawa, to wannan dan wannan tunanin da dan sauƙi, dan sake sake, ai da ya kaga mutum ya sallah, musamman kila in dan albashi ne ƙarshen wata, a ce bai tunanin albashi.
A bai yiwa.
Zai wahala ko? Wannan dan tunanin wannan wanda zaka dan yi tunanin haka, ko wani ya gugun waya kana cikin sallah kai tunanin, ko ka zo wani kyaran kai tunanin alert ne, kila wasu kuɗi kake jira, ko ka ji wani abu. To wannan da dan sauƙi malamai suka ce, amma shi ma wannan din hakkan shi abin da ake so mutum ya kakkaɓe zuciyar shi Eh, ya kakkaɓe zuciyar shi daga wannan.
Ya kakkaɓe shi.
To kaga mun samu dumani na. To abin da ake so Dumani na mutum ya nutsu, ya nutsu da kyau.
Bakwai kenan. Natsuwa.
Yawwa, to sannan sai jerin waɗannan farillan, jerin farillan daga misali niyya, sai Fatiha, daga Fatiha sai ruku'u, daga ruku'u sai sujuda, daga sujuda sai dagowa daga sujuda, dan dama ga ruku'u ga dagowa daga ruku'u. To jeran su shi ma farilla.
To malam, mai tambaya can baya, kabbaran harama fa? Shi bai cikin
Yawwa, to kaga akwai takbiratul ihrami da kuma qiyamul ha. Ita ma akwai ta.
Kabbaran harama.
Kabbar harama ba, da kuma tsayuwa domin ta.
To malam, gashi lokaci kuma na ɗaga mana hannu, ina ga nan za mu dakata a cikin wannan shirin na Addini Nasiha. In Allah kai mu sati mai zuwa za mu ɗora kan inda muka tsaya game da dai shi al'amari na sallah. Malam, sai kai ban kwana da masu kallon.
To Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallon mu, sai in ce mu zama lafiya.